Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Sanadin Mahaifina kashi na 15. Bismillahirrahmanirrahim. Zama gefen gadon Momi ta yi, sannan ta ci gaba da cewa, yanzu hukunci ya rage gare ki, ki yafe masa ko kuma akasin haka. Idan har na yafe masa, Safina fa? Safina ba ta rai, sai dai bamu sani ba ko ta yafe masa a cikin ranta kafin rasuwarta. Ba na tunanin Safina za ta yafe wa azzalumin nan. Jannat, kin san Allah yana son mai haƙuri, ko? Kai ta gyaɗa mata alamar eh. To ina so ki bar wa Allah komai, ki yi haƙuri ki yafe masa. Jin haka yasa ta sake fashewa da kuka da sauri ta daga gadon da niyyar barin ɗakin aka yi knocking. Koma ta gefen gadon tana goge hawaye. Ita kuma Momi ta buɗe ƙofar. "Ina so in yi magana da Jannat, please." Shi ne abin da Khalil ya faɗa. Da sauri Jannat ta ɗauka kai ta kalli ƙofar. "Shiga, tana ciki." Momi ta faɗa sannan ta wuce ta bar ɗakin. Shi kuma Khalil ya shigo. Gaba ɗaya ta kasa sukuni, ta kuma kasa kuka ƙwarin motsi. Duk da tana cikin tashin hankali a lokacin. Stool ya janyo ya zauna a gabanta gami da ƙura mata manyan idanunsa. "Kin rame sosai, ko kin sake wani ciwo ne?" Gabanta ba ƙaramin faɗuwa ya ba, ta mazi dai bata ce komai ba. "Jannat." Ya kira sunanta, muryar shi sulkon. Bata amsa ba, ba kuma ta ɗago ta kalle shi ba. "Ina so na yi magana da ke a matsayin na yaya, ba matsayin S ba." Jin haka yasa ta ƙara fashewa da kuka. Hannu ta saka ta rufe bakinta, dukan kukan ya fito fili. "Jannat, ina neman alfarmarki da kar ki taɓa yafewa Ahmad. Ina so ya girbi abin da ya shuka. Ina so ya zubda hawaye fiye da wanda kika zubda." Sai lokacin ta samu ƙarfin faɗin. "Yayi Khalil, ina son ganin Sa'ad." Ɗagowa ta kalle shi karo na farko da ta yi masa kallon eyes to eyes tun bayan rabuwarsu. "Na san Daddy ba zai bar ni ba, amma don Allah ka samu abin da zaka faɗa masa. Ina so na ga Sa'ad." "Me za ki yi masa Sa'ad? Bai zo asibiti ba, bai kuma zo ta'aziyya ba. Wannan dalilin ne yasa nake son ganin sa, kuma na san zaka iya min wannan alfarmar." "Yaushe zaki je?" "Yau idan zai yiwu." Da wannan hawayen? Hannu biyu ta saka ta goge shi. Kallonta kawai yake cike da tausayawa. "Bari na je gurin Daddy." Kai kawai ta gyaɗa ya fita ta bi shi da kallo. Direbin yake yi, ita kuma tana daga gefensa ta ƙura wa titi ido. Ba hawaye a idanunta, amma kallo ɗaya zaka mata ka gane cewa akwai damuwa a tare da ita. Kallon shi ta ɗanyi ta ga damuwa ƙara a fuskar shi. A ran ta furta, "Na yi da na sanin abin da na aikata." Ba ta san lokacin da a fili ta furta maganar ba. "Ya Allah, ka kawo mafita. Amin." Ta ji ya furta. Kallon shi ta yi suka haɗa ido, ta yi saurin sake ƙwayar idanunta ƙasa. A ƙofar gidan Sa'ad ya yi fakin, ita ta fara fitowa kafin shi. "Zan jira ki a nan." Kai kawai ta gyaɗa sannan ta kutsa kai cikin gidan, bakin ta ɗauke da sallama. Da muryarta ba ta fita sosai. Da Hanne da Umma gaba ɗaya suna tsakar gida, an yi katari ranar Sa'ad ya kawo matarsa tare da Umma. Ita ma tana daga gefe tana latsa waya. Miƙewa tsaye Hanne ta yi da sauri ta ƙarasa kusa da Jannat. "Jannat, ke ce?" Umma tuni annurin fuskar ta ya dishashi. "Ni ce Hanne." Ta faɗa sannan ta kalli Umma. Sai kuma ta dawo da kallonta ga Hanne. "Ina Sa'ad?" Me za ki yi wa Sa'ad? Ba na faɗa miki cewa na miki katangar ƙarfe da shi ba? To Sa'ad ma ya yi aure. Kina tunanin dan kin warke sun yarda ne aure ki? A'a. Jannat ta faɗa tana murmushi mai cike da takaici. Kallon Hanne ta yi sannan ta ce, "Na so a ce da na zo baki nan. Wallahi Hanne, darajar mahaifiyar kike ci." Tasowa Zulaiha ta yi a fusace. "Dalla malama dakata. Kin ga ke da kika zo nan me zaki yi ne? Ko kin ɗauka za a ji tsoron ki?" Ɗan murmushi ta yi wanda suka bayyana da haƙoranta. "To fa, ke kuma wace ce da za ki shiga magana da babu ke a cikinta? Biki san illar da suka min ba, don haka ki shiru in gama." Yana ƙoƙarin shiga ciki da saurinsa don tun da ya hango Khalil ya san tabbas sun yi baƙi. "Malam jimana." Khalil ya yi magana lokaci ɗaya da ke ƙoƙarin wucewa. "Lafiya? Amma ai ko gaba miki ya dace a ce ka yi min sallama ko?" Zulaihat kasa cewa komai ta yi. Janna ta kalli Umma ta ce, "A yanzu kam ɗanki ko ɗaura min shi aka yi a ƙafa zan kunce. Amma ku sani kun zalunce ni kuma Allah sai ya saka min. Wanda na zo nema baya nan, da haka sai an jima." Juyawa ta ta fita, Umma na faɗin, "Sakayya ba dai akan mu ba tunda ba abin da muka miki." Hannu ta kasa magana. Idanunta gaba ɗaya sun cika da hawaye. Da sauri ta bi Jannat. Umma na magana amma ta idawowa. "In maka sallama to ba zan yi ba sai me?" Ya faɗa cikin ɓacin rai. A daidai lokacin Jannat ta fito.
Kallon ta yi sannan ya kau da kai. Khalil kuwa ƙura mata ido ya ta yi jiya ke tamkar ya mata hawaye. Gaban Sa'ad ta dawo ya sake kau da kai. Dole ka kau da kai saboda ƙwayar idonka ba ta iya kallo na ba. Sa'ad, ka cuce ni, ka cuci rayuwata, ka cuci soyayyata, ka saka ni a mawuyacin hali. Jannat, komai da ke ga ya faru dama muƙaddari ne. Ƙaddara? Ta maimaita sannan ta sake kallon sa. Me yasa a lokacin da kace kana sona na sanar maka ina da wanda nake so, amma sai kuka dage sai na aure ka? Umma ta kafa min karan tsana, ka hau rashin lafiya. A lokacin tausayin ka ne saka na fasa auren Khalil saboda ina tsoron kar ka mutu a dalilina. Ba wai ina son ka ba, amma ni a lokacin ina gadon asibiti ina fama da ciwon yoyon fitsari. Haka mahaifiyarka ta wulaƙanta ni a gaban idanunka, Sa'ad. Jannat, ki yi haƙuri, ba zan iya bijirewa umarnin mahaifiyata ba. Kallon shi ta yi baki a sake. Ka ji azzalumi. Ni kuma ka saka ni bijirewa umarnin mahaifina? Kuma a sanadinka komai ya faru? Ba zan taɓa yafe muku ba. A dalilin ka aka kore ni daga gidanmu, aka min fyaɗe. Ta fashe da kuka. Khalil ya matso kusa da ita. Jannat, mu tafi, nan waje ne. Bai kamata ki riƙa faɗan maganganu ba. Kallon sa ta saki ta ce, Safina ta rasu, babu wanda ya zo min gaisuwa a cikin ku. Allah sai ya saka min zalunta ta da kuka yi. Ba a taɓa min irin abin da kuka min ba. Ganin ba ta da niyyar tafiya, Khalil ya fizgi hannunta, ya buɗe mota ya saka ta, sannan ya rufe. Kallon Sa'ad ne da ya kame inda ya ta bar shi. Kai kawai girgiza ya shiga mota ya ja. Da gudu Hana ta koma ciki tana kuka. Kanta yana cikin cinyoyinta tana shishshekar kuka. Ta ɗago kai ta kalli Khalil da ke driving cike da damuwa. Ka kai ni gurin Farhan, ba na son na koma gida a haka. Jiya ya kawai gaban shi ya faɗi. Ya yi addu'a Allah ya sa kada Farhan ta nuna mata komai. Jannat, ki kaddara wannan abu da ya same ki jarabawa ce. Ki yi haƙuri ki ci gaba da addu'a. Hawayenta bai daina zuba ba, ta saka hannu tana gogewa. Akwai da yawa wanda ba su kai shekaru na ba, amma suna da hankali da zurfin tunani. Ban taɓa sanin ba ni da hankali ba sai yau. Kina da hankali, tausayinki ne ya jawo miki. Amma Allah zai duba kyakkyawan niyyarki. Ina mai ƙara baka haƙuri. A wancan lokacin na yi hauka, na yi sakaci. Wannan shi ake kira da bi babu. Amma kuma menene, sanadin mahaifina ne. Da bai ɗauki zafi ba a wancan lokacin, da a ce kuma bai kore ni ba, da a ce bai min baki ba, da haka bata faru da ni ba. Illar furucinsa ne wannan ƙaddarar ta faɗa min. Amma ko babu komai, yanzu na ga true colour na Sa'ad, kuma na ga illar bijirewa umarnin iyaye. Ya isa haka, kukan da kike yi zai iya haddasa miki ciwon kai. Ki daina tuna komai. Kwantar da kai ta jikin kujera tana sauke ajiyar zuciya yayin da hawaye ke fita a idanunta. Hannu ya saka ya goge hawayen idanunsa. Allah ya kawo miki ɗauki, Jannat, ya baki miji na gari mai tsoron Allah wanda zai riƙe ki amana. Da na san cewa rayuwarki za ta zama haka, da ba zan auri ƙanwarki ba. Da na jira har lokacin da za ki dawo gare ni. Hon yayi, mai gadi ya buɗe, tana jin haka ta buɗe idanunta da suka kaɗa suka yi jajir. Yana yin parking ta fita, shi ma ya fito ya rufe motar. Sannan suka nufi hanyar da ta sada su da main falo. Knocking yayi sannan suka tsaya jiran a buɗe. Ranta ɓaci ta buɗe ƙofar ta kalle su ta ƙi matsawa. Farhan, kin ga dakata. Farhan ɗin ta dakatar da ita cikin tsawa. Farhan, me ke damun ki ne? Khalil yayi magana cikin ɓacin rai. Ai ka fi kowa sani, don cin mutunci shine ka kawo min ita har gida? Mamaki Janna ta shiga, ta kasa gane abin da ke faruwa. Farhan, ni ce fa. Kin ga, dan Allah saurara, da mijina nake magana ba da ke ba, 'yar uba. 'Yar uba? Ta maimaita kalaman. ‘Yan mana, ai dama an ce duk yadda kake da ɗan uba sai ya nemi ya tozarta ka. Ke kika guje shi, amma kuma yanzu saboda ke rasa mashinshini shine zaki taki liƙe masa. To wallahi baki isa ba. Hannu ya saka ya ɗauke ta da mari. Dama ashe baki da mutunci? Bakin ki nake faɗa wannan furuci akan yayaki? Hannunta akan kuncinta ta kalle shi. Dole ka mare ni tunda an barbaɗa a ruwa an baka kasha. An riga an asirce ka kuma ba zan yafe mata ba sai na ɗauki mataki. Ɗan murmushi Jannat ta yi mai ɗauke da ƙwalla. Yayi Khalil, kwanan larura da take ɗauke da ita bai kamata ka mare ta ba. Ka san mai ciki lallaɓa ta ake yi. Ta kalli Farhan ta ce, ke kuma ki yi haƙuri. Ki san ko girwa ke na sha ba zan auri yayi Khalil ba. Tunda yana auren ki. Da muka fito daga jini ɗaya kuma insha Allah zan nan ta kaina da shi gudun zargi. Da ya fi miki sauƙi, in babu aure akwai rayuwar bariki ai. Ki fita harkar mijina. Ɗaga hannu ya zai sake marinta, Jannat ta yi so riƙe hannunsa sai kuma ta saki. Dan Allah ka yi haƙuri, zan fita a rayuwarku. Da sauri ta juya ta fara tafiya. Farhan, duk sanda Jannat ke miki yau ita ke faɗawa haka? Jannat fa. Mun da baki kawai ta yi ta koma ciki. Da sauri bayan Jannat lokacin har ta fita. Ta gadda ita ta lafiya da bango, hannunta na kan saitin zuciyarta. Idanunta a lumshe. Jannat, ki yi haƙuri don Allah. Buɗe idanunta ta yi ta dare su akan nashi. Baka min laifin komai ba.
Na gode da kulawarka, amma ina so ka koma gurin matarka domin tana buƙatar ka a wannan lokacin. Na san a yanzu tana cikin ƙunci, ka je ka rarrashe ta. Bari in ɗauko mota in mayar da ke gida. A aka bari zan samu Nafif ya kai ni. Yanzu ma zuciyata nan tana zafi, shi yasa na tsaya na ɗan huta. Jannat, ki bari na kai ki gida. A'a, ta faɗa cikin rawar murya. Jannat, ki san daɗi da ƙyar bari kika zo. Kuma ni na ɗauko ki, ni ya kamata na mayar da ke. Idan har wani abu ya same ki, ai laifina ne. Don Allah ki min alfarma in ɗauko mota in mai da ke gida. Kai ta gyaɗa. Don Allah kar ki tafi, ki jira ni. Kai ta sake gyaɗawa. Da sauri ya juya ya bi ya koma. Ita kuma ta sauke ajiyar zuciya. Yana fito da motar ya faka a gabanta, sannan ya fito ya buɗe mata ƙofa. Bata Musa ba, ta shiga ya rufe. Sannan ya zagaya ya shiga. Yana direbin a hankali yayin da ita kuma ta kwantar da kanta cikin kujera. Ɗan kallon ta ya kafin ya mayar da kanshi ga titi. Ya yi kalli, na yanke shawara kawai. Ta furta a hankali sannan ta ɗago kai ta kalle shi. Wace shawara kika yanke? Na san ba lallai ta yi maka daɗi ba, amma ita ce mafita a gare ni. Ina jin ki. Zan auri Ahmad. Bata ƙarasa ba ya ci wani birki. Saura kaɗan ya ƙara wa motar gaban shi, ya kara wa motar gaban shi. A hankali ya koma gefen titi ya faka motar. Har lokacin hannunta na ƙirji ta rintsa ido, don a tunaninta ma accident za su yi. Gara ki kashe ni kawai ki huta da in ga wannan baƙar ranar. Sai a lokacin ta buɗe idanunta, titi ta fara kalla sannan ta kalle shi. Nan nauyin ajiyar zuciya ta sauke, idanunsa gaba ɗaya sun canza launi. Ya yi kalli, abu biyu ne zai saka ni auren Ahmad. Na farko, saboda in rama cin mutuncin da ya yi min, in musguna masa har ya ji ya tsani duniya. Na biyu kuma, saboda in kawar da zargin da Farhan take min game da kai. Sai me da yi ta faɗa, ta daɗe bata faɗa ba. Ya yi magana cikin shouting. Kallon shi kawai take cike da mamaki. Dafe goshi sai kuma cire hannun. Ya kalle ta. Wancan ɗan iskan da na san baki son shi. Kiga saboda tausayi ne yasa kika fasa aure na? Da ba zan yi da hakan ta faru ba. Sai yin halinki shi ke cutar ki, Jannat. Shiru ya ɗanyi sai lokacin ta sauke ƙwayar idanun ta ƙasa. Kin san kuwa har yanzu ina son ki? A nan ɗina nake jin ki. Ya nuna saitin zuciyar shi. Zaro idanu ta tana kallon shi, gaban ta banda faɗuwa ba abin da yake. Jannat, ina son ki, ke ma kin san ba zan taɓa iya daina son ki ba. Sai dai kawai son da nake miki ba zai taɓa bani damar auren ki ba. Shi yasa na ɗauki alƙawarin kare miki mutuncin ki. Kuma ni da kaina zan zaɓa miki mijin da ya dace da ke. Wannan shine alƙawarin da na ɗaukar wa kaina. Muddin kika ce zaki aure Ahmad, ba zan taɓa yafe miki ba. Kwantar da kai ta fara kuka a fili. Ki ƙara da faɗin. Don Allah kar ki aure shi, ba ku dace ba. Please Jannat, ki min wannan alfarma. Hannu ta saka ta goge hawaye sannan ta ce, na baka damar zaɓa min mijin da ya dace da ni. Amma don Allah ka nusar da Farhan cewa bayan su bayan da za a yi mijin ƙanwa ya auri yaya. Ita kan ta san a yanzu aurenka ya haramta a gare ni, kuma kai ma ina so ka yi min alfarma. Ina jin ki. Ya faɗa da nauyin murya. Ina so ka daina cewa kana so na har yanzu saboda gudun zargi. Idan kuma baka daina ba, to zan nisanta idanuna daga gare ka. Direbin kawai ya ci gaba da yi ba tare da ya bata amsa ba. Suna cikin tafiya ta yi tari ɗan kaɗan. Ta tare da hannunta yayin da ta yi tarin. Kawai sai ganin ta gudan jini ya faɗo baƙi. Gabanta ya faɗi, ta kalli Khalil ta ga tuƙi yake. Da kawai ta yi saurin buɗe jakarta ta ɗauki hanki ta goge. Sannan ta ciro hanki ɗin ta yi watsa shi waje. Ganin suna ɗaukar wata hanya ya saka ta ce, na ga mun kauce hanya gida. Hanyar gida? Za mu je asibiti. Asibiti kuma waye ba lafiya? Ke mana, ko kina tunanin ban ga abin da ya faru ba? Bata ce komai ba suka isa asibiti. Bayan awa 2, bayan result ya fito sun kawo likita ya duba ya ce ta fita, yana son magana da Khalil. Kallon Khalil ya yi cikin tausayawa kalami ya ce, call your mind, ba komai ba ne. Ki zauna in zan fito. Jikinta a sanye ta tashi ta fita. A kujerun gurin ta zauna ta danna namban Momi ta kara a kunne. Yanzu nake shirin kiran ki, ina kwa tsaya haka? Na je ganin Farhan ne amma muna hanya yanzu za mu dawo. Lafiya na ji muryar ta canza, kwa yanzu baki daina kukan ba. Murmushin yaƙe ta yi, a'a Momi, kawai dai voice ɗin ne ya shaƙe. To ki kula da kanki sosai. Allah ya dawo da ku lafiya. Amin Momi. Ban fahimta ba dokta. Ya faɗa yana kallon shi. Eh, ina nufin ta samu tsaga a zuciyarta. To kuma jini ya taru a wurin, dole sai an yi mata aiki a fitar da jinin. Tsagar fa? Ita wannan gaskiya sai dai magunguna. Dokta, kana nufin shikenan za mu rasa ta? A'a, ai cuta ba mutuwa bacci, za ta samu sauƙi a hankali da yardar Allah. Yana fitowa ta yi saurin miƙewa tsaye. Ƙarasa gaban shi ta yadda ta ga ya fito a sanye sai hankalinta ya ƙara tashi. Dakta ya ce mutuwa zan yi ko? Ta faɗa a sanyaye. A'a, to amma ya aka yi ka fito a haka? Na san akwai abin da ya faɗa maka. Zo mu je.
Ya fita tare da yin gaba, ita kuma ta bi shi. A wurin kashiya ya biya kuɗin, sannan aka bashi receipt. Wani nas ya biyo su ya nuna musu wani ɗaki. Suna shiga, komai a gyara, gadon ma an shimfiɗa bedsheet fari sol. Janar, ki zauna ko ki kwanta idan kin gaji. Ban gane ba, yanzu fa na yi waya da momi. Na ce mata muna hanya. Har zai yi magana sai ga nasu biyu da dakta sun shigo. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba kafin nake cewa.
James the Blazer.
Su sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi, tunda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hannaye na na rushe. Ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula, kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure, na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na nan zaune.
Zana ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta sha faɗa idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Kashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.